Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu masu kallon mu kamar yadda kuke gani. Wato gani ga wato Mustapha Kwarkwada. Wasu sun san wannan fuskar, wasu kuma ba su santa ba wato, amma dai kafin in ce komai, waƙa bakin mai ita ta daɗi. Mustapha, kai wa masu saurare bayanin sunanka.
Assalamu alaikum jama'a masoya daga kudu har arewa har Guramaɗa. To ina gaida kowa da kowa, kowa ban bar shi ba. Ni ne mai magana, ni ne naku Mustapha Kwarkwada mai dambe wanda yanzu kuma ya ritaya.
To Mustapha, wato ka yi ritaya, ka kai yanzu ka kai kwana nawa, ko in ce ka kai wata nawa, ko in ce ka kai shekara nawa da daina wasan dambe?
Eh, to daina wanda muka yi mu a ka'idance ba mu kai mu daina dambe ba. Saboda abokan wasa ne yanzu babu, duk yara ne, kowa an ka zo masta masta. Kaga mu kuma da girman mu da komai ba mu zo mu ce wai yaro daure ba, da girman mu zuba da mutunci.
To yanzu Mustapha, kana ganin cewa ka'idance kana cewa bai kamata ka ba da ba, kana ganin cewa yanzu idan ka da dambe ya kake ganin damben zai kasance?
Eh, in na dawo dambe, amma sai irin akwai abokan da akwai a yanzu haka ma ai wani sayan ana dan sa mana wani dan gasa haka tsakanin mu da abokan wasan mu haka. Muna dan bugawa da su ai. Eh, a yanzu hakan ma.
A yanzu haka ma. To Mustapha, a baya lokacin da kuka sha yaƙi na dambe, Mustapha Kwarkwada da daina da manka, wani ɗan dambe ne ka tafi da bakin cikinsa kake jin haushin abin da ya ma har yanzu baka rama ba?
Gaskiya ne, ni a duniya gaba ɗaya mutum ɗaya ne na jawo sa wanda zan ji haushinsa ko wani abu, amma shi ma abin da ya sa shi kaɗai wanda muka yi dambe da shi ya buge ni, wanda suka yi min wannan yasin din kwana 2 ban san abin da nake ba a duniya. Eh, shi ne kawai haushina, amma shi ma na buge shi, na buge shi, na buge shi ba iyaka.
Ka bige shi, ka bige shi, waye kenan wannan?
Shi ne Nasiru Filo.
Nasiru Filo. Nasiru Filo, yanzu zaka iya faɗa tsakanin kai da shi kisa nawa da nawa kuke da shi?
Ai Nasiru Filo na yi mai kisa ba gaskiya iya da yawa.
Yana da yawa, zai kai uku?
A ana magana 20 da something ma.
20 da, to shi ka zaka iya riƙe kisan da ya ma?
Zan iya riƙe Nasiru Filo kisan da yawa.
To zai kai nawa?
Gaskiya zai kai shi ma kamar irin bakwai haka.
To Mustapha, mun san cewa ka yi yaƙi a baya, kuma a yaƙin da ka yi, a tarihin da ka ajiye da yawa, wasu ko a magana ake yi za a ji an sa wannan tarihi. A baya akwai babban jarumin ɗan damben da duk in ce Najeriya ya gagaru wasu ma, amma kuma aka ce kai in ya zo gurinka baya tasiri ko kuma baya shurawa, kamar Bagon na Dutsen Mari. Ya kuke da damben ku da Bagon na Dutsen Mari?
Ai ba ma Bagon Dutsen Mari ba, har ma iyayen gidansa wanda suka koya mana dambe ma. Wallahi tallahi ni na sa suka daina dambe gaba ɗayan su ma.
To Mustapha, me yasa haka?
To ka san ai shi kowa nasibi ne da irin nashi.
Gaskiya ne.
Suna takama ne da irin safe-safe da me da me. Ni kuma ina takama ne da Allah.
Gaskiya ne.
To yasa Allah yake ɗaura ni akan su.
To Mustapha, yanzu shi Bagon na Dutsen Mari, kuna nawa da nawa da shi a dambe?
Bagon Dutsen Mari ni inda na fara buge shi shine a nan Kano Dabo.
A nan Kano?
Eh, na fara buge shi. Na bi shi Matiyef, na buge shi. Muka je Argungu wasan fushin a gaban Obasanjo, na buge shi. Muka je Dodoru, na buge shi, na buge shi a Sokoto kuma.
To shi kuma kisa nawa yayi ma?
Shi ya yi mun kisa uku.
Ke ma kisa uku, kai kuma kai masa nawa?
Na yi mai kisa biyar.
Kisa biyar, kuna uku da biyar da shi.
Eh.
To bayan shi fa a ɓangaren yan Gurmaɗa ko inda ka ci?
A da yawa kuwa.
Eh, kamar da waye da waye?
Ai kamar Sani Sangom. To Sani Sangom na buge shi. Ya zo neman fansa, na sake buge shi. To sanadiyan da Sani Sangom ya daina dambe kenan gaba ɗaya a duniya, ya fita a kansa.
Akan abin da kai masa.
Eh.
To shi Sani Sangon nawa yayi ma?
Sani Sangon bai taɓa buge ni ba.
Bai taɓa bige ka ba.
Eh, gaba ɗaya damben ma da muka yi dambe uku muka yi da shi.
Eh, kai kuma ka
kuma na kusan buge yi shi ma riƙe yi aka yi.
Aka riƙe shi.
Eh.
Shi ma kuma ka samu nasara a kansu.
Sai Ali Zuma.
To Ali Zuma, ya kuke da Ali Zuma?
Na buge shi kamar yau. Yace washe gari in bai buge ni ba ya zina da uwarsa, ya daina dambe kaza kaza. Da Allah ya taimake ni da ya zo Ali Zuma da na buge shi ya faɗi ya tashi ya faɗi ya tashi. Sai da ya faɗi sau bakwai.
Sai da ya faɗi sau bakwai.
Eh, sanadiyan daina damben Ali Zuma kenan.
To kuma shi Ali Zuma bai taɓa bige ka ba.
Ali Zuma bai taɓa buge ni.
To yanzu Mustapha, a ɓangaren yan Gurmaɗa waye ya taɓa baka wahala da ba ka manta da ita ba?
Ai a ɓangaren Gurmaɗa gaskiya ba wanda ya ban wata wahala wanda ba zan manta da ita ba. Ni Allah ya ban nasibin su kamar irin su Dan Gero. Eh, Dan Gero na buge shi, na kuma buge shi. Eh, kamar irin su Bahagon Dan Ali na buge su, na kuma buge su. Eh, duk wani wanda yake ji da kansa gwaska ne a Gurmaɗa babu wanda ban buge shi ba.
To a ɓangaren Jamus fa?
A ɓangaren Jamus Allah ya ji kare, kamar irin su ɗan tagaye na buge su, su ma na sake buge su. Ɗan tagaye akwai lokacin da ya buge shi ma kusan asuba ba zo ba.
Bai dawo ba.
Eh.
To.
Nan gadan Tambura.
To Mustapha, gama mu ce a baya baya can ba da ƙarshe ƙarshe za mu ce dambanku da Ashiru Horo. Ya dambanku da Ashiru Horo yake?
Ashuru ya fi kashe ni sosai.
Gaskiya ne.
Eh, amma ni mun gaskiya kisan da na mai kisa uku na mai, amma kowanne tsakanin da Allah na buge shi, kowane kisa ƙwaya ɗaya ya fi nasa ƙwaya 20 ma yana.
Ya fi nasa ƙwaya 20. Shi za ka iya riƙe kisan da Ashiru Horo ma?
Zan iya rikewa Ashiru Horo kisan da ya mun.
Zai kai nawa?
Ya mun kisa ya kai 17.
Ya yi ma 17.
Eh.
Kai kuma ka yi masa zai kai Kai masa kisa uku.
Na yi kisa uku. Eh.
Amma kuma ka ce wannan kisa ukun da kai masa ya tamkar ne, tamkar wannan guda 17 ne?
Ai a nan gadan Tambura a gurin yan durazin nan da na buge shi, ai sai da su Alhaji Dan Indo, Allah ya ji kare, suka ɗauke suka kai shi gida kusan asuba bai dawo ba.
Shi ma bai dawo ba.
Eh, a nan Katsina ma haka da na buge shi iyakan wannan tukuban sai da ya burgi ma ya faɗo akan wannan gurin, sun ɗauka ma ya kare. A Kaduna ma haka.
To yanzu wato Mustapha, a ƙarshe me zaka ce wa masoyanka?
To masoyana, ni dai sai dai in ce duk wani masoyana da wanda yake so na da wanda baya so na, tunda wannan harkan da Allah ya sa muka yi shi lafiya, muka yi shi lafiya, muka gama lafiya, to mun gode Allah. Kuma duk wanda yake son mu, kuma duk wanda yake son wani magana mu da wani karin bayani da wani sauransu, eh, zan ya ba mutum lamban waya na ma ya kira ni ya ji magana a baki na.
To
Kuma bayan wannan kuma akwai wanda ba ma su kaɗai ba, ɗan damban da na buge ni ba iyaka.
Ba iyaka.
Saboda ko Jafaru sai da ya sara mu, su waye ake ji da su a duniya gaba ɗaya?
Gaskiya.
Shagon ƙaramar hukuma, su waye, su shagon ƙaramar hukuma, eh, su shagon Bacirawa, su shagon Amadi, su waye, duk ba wanda ban buge ba.
Na Dutsen Mari, Duk ka share su.
Ba wanda ban buge ba.
To Mustapha, wannan tarihi da za mu ce ka kai ka kafa wannan tarihi a wayannan manya-manyan 'yan dambe da ka bige, kuma gashi har yanzu kai kana cewa idan an dawo wasa a shirye kake da ka yi wasa inda da abokanan naɗawa. To amma a baya a nan mun ga 'yan kwanakin nan a diye sanin gidan ɗan Kande suna yin wasa da wannan da sauransu, amma eh to eh sa'autan su kido kai ya ba mu ga ana kawo ka ana gayyato ka ka zo ka dan buga wannan wasa ba?
Ai shi Ali Zuma ka san muna dafi da shi. Kuma shine uban dambe. Shi kuma ko salamu alaikum nace baya amsa fa.
Saboda me to?
Saboda ai ni na sa ya daina dambe. Shi yasa ni Ni na sa ya tuba dambe.
Kai ka tubar da shi?
Kowa ya sani a duniya.
Eh, shi sa ya haƙura.
Shi ya sa shi gaba ɗaya ko salamu alaikum nace baya amsa. Amma kwanaki sun kira ni a waya an ce za mu yi dambe ni da yar balala, za mu yi damben gasa, in zo ranar Lahadi ne ko yaushe suka ce man zo. To na ji ba su kira ni da wani mutunci haka ba ko wani abu, shi yasa yawwa ban ɗauki abin nasu serious ba, kar mutum ya je su wulaƙanta shi ko wani abu, mutum tunda bai kai a wulaƙanta shi ba.
To Mustapha, ya dan bango da sanin gidan ɗan Kande?
A sani gidan ɗan Kande tsakanin da Allah mai gidana ne. Ban taɓa damba da shi ba.
Ba ku taɓa damba ba.
Gaskiya mai gidana ne sani gidan ɗan Kande. Ban taɓa damba da shi ba.
To masu kallo kamar yadda Gaskiya ne.
Sani shi ne wanda za a buge ni maza ga iya kuka.
To masu kallo kamar yadda kuke saurare, ni Musbahu Kano YouTube gane da Mustapha Kwarkwaɗan bata je mu ba, kuma mun tattauna da shi cewa akan shahararrun 'yan dambe na da wanda suka bar tarihi akan harkar dambe. Kun ji irin ɓannar da yawa wato mazan jiya akan harkar wani wasa, kuma shi ma Mustapha muna nan tare da shi. To Mustapha, a ƙarshe me zaka wa gaya wa masu sauraron ka? Kuma muna so yanzu ka ɗan karanto mana lambar wayar ka, saboda wasu za su iya neman ka wanda kai wa yaƙi a da za su iya baka alheri ba tare da wani abu ba, za su iya neman ka su ce kana wannan guri, ko su iya turo ma ko waye. Muna so za ka iya karanto mana lambar wayar ka.
Gaskiya ne.
To karanto mana mu ji.
To salamu alaikum wasu yana yan kallo, ga lamban waya na zan ba ku.
Yawwa.
Wanda Allah ya bashi kira na.
dama Na'am.
Eh, ko mu gaisa ne ko ma me ne dai.
Yawwa.
Ga nan.
Na'am.
Shine ga lamban nan zan ba ku. 070
070
388 12 557.
388 12 557.
Bari in sake nanata musu saboda a sake ji.
Na'am.
070 388 12 557.
070 388 12 557.
To salamu alaikum 'yan kallo, masoya na, gode kowa da kowa.
To mun gode Mustapha Kwarkwada wato ala.
To masu saurare, Musbahu Kano kenan yake kawo muku a hirarrakin manyan 'yan dambe da ƙananan 'yan dambe. Sai kuma tara gaba in Allah ya so yadda za ku ci gaba da samun mu, ku dinga kirawo mu kuna ba mu shawarwari da kamar yadda muke buƙata. In Allah ya so yadda za ku dinga samun wasa. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube, ina gaishe da kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Fatan alkhairi a gare ku gabaki ɗaya masoya.